Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannu da sake kasancewa tare da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon namu na yau za mu yi mana magana ne akan wani sabon platform da ya fito, wanda platform ne gaskiya, wato legit platform ne, yana da kyau sosai. Za ka je domin Play Store ma za ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin. Kuma duk wani application da ka gan shi a Play Store wanda aka yarda da shi ne, wato sahihin application shi ne ake samun su a Play Store. Da haka domin gani yadda za ka yi rijista da wannan legit platform wanda gaskiya ana samun alkhairi da shi sosai sosai. Sai ka gyara zama domin ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka ga yadda za ka yi rijista da wannan platform ɗin da kuma yanayin tsare-tsaren da platform ɗin yake da shi. Da haka domin gani yadda za ka yi, sai ka biyo mu cikin bidiyon. Za ka yi downloading na application ɗin, za ka zo cikin Play Store na ka, za ka rubuta PG World. Kamar yadda kuke gani, za ka gan shi a nan wurin, za ka danna shi kamar haka. Za ka yi searching ɗin PG World, ko kuma ka duba description na wannan bidiyon, Allah da zan ba mana link sa a description, sai kawai ka je ka ɗauko shi. Kun gani ya bani wajen update, to zan yi update ɗin nawa. Wanda already sun saki latest version na application ɗin. Yanzu abin da zan yi, zan yi update ɗin sa. Yawwa, kamar yadda kuke gani, yanzu ya yi gama update, sai na nuna open na application ɗin domin na buɗe shi in shiga cikinsa. Idan ka shiga cikin application ɗin, zai nuna maka fuska kamar haka, sai ka danna wajen sign up. Kamar yadda kuke gani, idan ya nuna maka wa zai nuna maka fuska kamar haka, sai ka zo nan gurin sai ka danna. To ni already na riga da na yi register da su. Yanzu zan zo in yi log out ne. To idan kai farkon buɗewa ne, zai nuna maka fuska kamar haka. Idan ya nuna maka fuska kamar haka, za ka zo nan gurin. To za ka yi amfani, za ka duba gani, in za ka yi amfani da Facebook sai ka yi amfani da Facebook. In kuma da Gmail account za ka yi amfani, sai ka danna wajen Gmail. A nan gurin za ka zo ka rubuta create, za ka danna wajen create account. Za ka zo nan gurin ka saka Gmail ɗin za ka dinga amfani da shi a nan gurin. Sai ka zo ka saka Gmail ɗin da za ka dinga amfani da shi a nan gurin. Bayan ka saka shi, sai ka zo ka saka password. Kamar yadda kuke gani, za ka zo ka zaɓi password guda shida ko sama da haka, sai ka zo ka sa a nan gurin. Sannan kuma nan gurin za ka zo ka saka sunan ka wanda za ka yi amfani da shi a matsayin username. Misali, kamar yadda kuke gani, ga sunan da zan yi amfani da shi nan, Techno Abdallah. Kamar yadda kuke gani, bayan ka gama kawai sai ka zo ka confirm. To mu already mun riga da mun buɗe wannan application ɗin. Yanzu za mu zo mu login ne. Yanzu zan zo in sa wannan ɗina. Kai da bayan na sa password ɗina da Gmail, sai in zo in yi login. Yawwa, kamar yadda kuke gani, bayan na yi login zai nuna mun fuska application ɗin kamar haka. To sai ka zo nan, sai zo nan gurin danna wajen da aka rubuta "I have it". To yana da features da yawa application ɗin, kamar yadda kuke gani yana akwai official dog feed, yadda tsarin application yake, za ka je ka sai kare. Tsarin application ɗin nan shine za ka sai kare ne wanda za ka dinga amfani da shi. Yanzu idan ka zo nan wajen store, in ka danna shi kamar haka, kamar yadda kuke gani, za ka samu cewa nan ga yawan karnuka nan wanda ake da su. Ga shi nan, idan ka sai wannan karen za ka sa 3,500, za ka sai kare ne, to sai ka dinga kiwon karen a cikin wannan application. To wani adadin wato kuɗin da za ka saka ka sai wannan karen shi ne 3,500, wanda ni already na riga da na sai wannan karen. To idan ka danna nan store, food store kenan, inda za ka dinga sai mai abinci. Idan ka duba nan za ka ga cewa suna gaya maka cewa abincin shi na kwana 3 za ka siye shi ne akan 900. To idan ka siye shi akan 900, ka ga kwana 3 za ka bashi abincin, wanda in ka bashi abincin na kwana 3 za ka samu 1,400. Idan ka lissafa, ka samu riba 540 kenan a cikin kwana 3. To yadda tsarin application yake kenan. Sannan kuma idan za ka sai mai abincin da aka bashi a cikin kwana 27, shi ne za ka saka 8,100 ka sai wannan abinci, wanda wannan 8,100 za su saka ka samu 12,960. Yadda tsarin application yake kenan. Bayan ka sai karen, to karen zai zauna permanently a matsayin naka ne, amma za ka dinga sai mai wannan abincin. To idan ka yi baya kuma akwai na gaba wanda za ka saka 10,500, shi ne wannan, wanda shi ma idan ka siye shi za ka zo ka danna nan gurin. Shi ma kuma gashi na 3 days, na kwana 3, za ka sa 3,000 ne ka siya, wanda a cikin kwana 3 za ka samu ribar 1,300. Sannan ga na kwana 7 nan, wanda sai ka zaɓi wanda kake so sai ka siya. Kamar yadda kuke gani, wannan shine karen nawa. To already na riga na bashi abincin yau, wanda ya rage min abincin da zan bashi saura guda ɗaya. Kamar yadda kuke gani, gashi nan ya ce min saura guda ɗaya, wanda sai gobe sannan zan bashi. Ko da a ce na danna yanzu ba zai yi ba, domin ya riga da ya koshi. Idan lokacin yana jin yunwa, za ka ga sun rubuta maka "so hungry", wato ma'ana yana jin yunwa. Sannan ga wajen food store da sauransu, da wajen invitation.
Sannan idan ka zo nan wajen wallet, za ka samu cewa wannan kuɗin su ne wanda na samu yau ta hanyar ci da wannan karen. Sannan ga adadin mutanen da ya inviting, sannan ga abin da na samu ta hanyar wannan inviting ɗin. Sannan idan ka zo nan wajen withdrawal record, za ga abubuwan da na yi trading a cikin wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. Ga shi nan ga adadin abubuwan da na cire a cikin wannan application ɗin kamar yadda kuke gani. Su ne adadin su, ga shi nan sun riga da sun yi approve. Wanda kuɗi ne ya samu ta hanyar amfani da wannan application ɗin. Da haka wannan application ana matuƙar samun kuɗi da shi sosai sosai. Wanda kai ma za ka iya zuwa ka yi trading da wannan application ɗin domin kai ma ka samu riba ta cikin wannan application ɗin. Sannan idan za ka ɗauki link na invitation link ɗinka, za ka zo ka danna nan gurin, sai ka zo ka danna wajen invite ɗin nan. Kai tsaye za ka ga cewa ka yi copy link. Sai ka zo nan gurin sai ka yi copy, sai ka je to ka saka mutane. To wanda ya rijista da link ɗinka, kai tsaye akwai wani kamasho da za su baka na daga abin da ya saka a cikin application ɗin. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, akwai wajen bet, kamar yadda kuke gani, ga wajen su da sauransu, ga wajen trade wannan inda za ka iya zuwa domin ka sayar da wannan karen naka, wanda idan ka ga dama za ka iya sayar da wannan karen wanda ka siya akan kuɗin da ka siye shi, za ka iya sayar da shi ba tare da wani matsala ba. Da zarar ka kiwata shi, akwai wajen siya kuma akwai wajen siyarwa, wanda za ka iya zuwa ka cefanar da wannan kare naka domin a baka kuɗinka da zarar ya girma ya ƙara farashi, domin karen da kake kiwatawa kana kiwata shi ne, sannan kuma yana ƙara kuɗi. A wannan shi ne tsarin application ɗin. Sannan kuma kamar yadda kuke gani, idan kana son ka je, idan baka gane wani abu ba, za ka iya zuwa wajen Racing Dog Tutorial domin ya kai ka cikin YouTube. Idan ya kai ka cikin YouTube ɗin, za ka kalli wato short tutorial na yadda ake ci da wannan kare idan ka shiga cikin YouTube ɗin. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a cikin wato YouTube ɗin, za ka samu cewa ga yadda ake ci da karen nan da sauransu. Da yanzu zai zo ya danna wajen feed dog ɗin nan kamar yadda kuke gani. To yanzu nan gashi nan ya ce maka "So hungry", ma'ana yana jin yunwa. To yanzu za ka ci da shi domin ka ba shi abinci. Ga wajen food store inda za ka je ka siya mai abincin da za ka ba shi domin ya ci. Wanda idan na 3,500 ka siya, ko na 10,500, ko na 20,000 da 1,000, 21,000, to duk wanda ka siya, kamar yadda kuke gani, ya riga da ya siya na 21,000 ne. Yanzu ya riga da ya sai mai abinci. Yanzu zai je ci da shi domin ya ba shi wannan abinci. Idan ka sai na 21,000, abincin da aka bashi na kwana 6 za ka siye shi ne akan 24,000, wanda haka zai kawo maka ₦37,000 a cikin kwana 6. To kun ga ya sai mai abincin 24,000. Yanzu zai je ya bashi domin yana jin yunwa a halin yanzu. Yanzu sai ya zo nan gurin domin ya ci da wannan wato shi wannan kare. In ka duba za ka ga dubu tamanin da 94,000 a cikin account ɗin. To sai ya zo yanzu ya ci da karen.
More and faster. Dogs in the dog spreading zone. The number of dogs of various breeds sold on the PG World platform is limited.
Sannan idan kana so ka sa kuɗi, za ka zo wajen deposit, za ka danna wajen deposit. Idan ka danna wajen deposit, ga yanayin deposit nan, za ka zo ka saka nawa kake so ka saka, za ka zo ka saka. Kamar yadda kuke gani, gashi nan dai minimum deposit za ka yi saka 1,000. Misali idan za ka saka, misali za ka sa 5,000, za ka zo ka saka ta. Sai ka zo ka wanne za ka amfani da shi? Za ka amfani da wannan SS payment ne, ko kuma za ka amfani da USDT, ko kuma da PayNow? To misali za mu yi amfani da wannan, to za mu yi amfani da PayNow misali, wannan kenan. Sai ka zo ka danna confirm. Za ka danna, za ka jira shi wuce, za ka zo ka saka full name naka a nan gurin. Sannan za ka zo ka saka lambar wayarka a daidai nan gurin. To a nan gurin za ka zo ka zaɓi wato inda za a dinga turo maka da saƙo. Ga shi nan wannan Gmail ɗin da kai active wanda da shi ka buɗe. Ba nan kuma za ka zo ka sa lambar waya domin duk wani information da wani text message za su turo ta wannan lambar waya ne. Idan ka tabbatar ka sa daidai, za ka zo ka danna submit. Bayan ka danna submit, za ka jira shi domin ya wuce maka. Kamar yadda kuke gani, zai wuto da kai cikin nan gurin. To ga shi nan adadin kuɗin da aka saka, sannan ga sunan wanda za ka tura da kuɗin, sannan kuma ga sunan bankin nan wato UBA Bank. To za ka zo ka copy account number ne, sai ka je ka yi normal transfer. Amma idan za ka yi transfer ɗin, ya fi abin da ya fi ka yi amfani da application ko na Kuda Bank ko na Wema Bank ko wani banki makamancin haka. Amma dai abin da aka fi so shine ka amfani da application, domin haka shine zai baka dama domin ka ɗauki screenshot na receipt ɗin da application ɗin suka baka na cewar wannan transfer da kai ta yi successful.
Sai ka yi wannan ƙasa, sai ka zo nan gurin, sai ka zo kai upload na screenshot ɗin nan wanda ka yi na transfer. Sannan nan kuma sai ka zo ka rubuta sender name, wanda ya turo da kuɗin. Kawai kai tsaye bayan ka gama sai ka danna submit. Kai tsaye za su saka maka kuɗin ka, da haka sai ka je ka yi investing lafiya lau ba tare da wata wahala ba. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar ta like. Mun gode, sai ma da bidiyo na gaba.